Auren 'ya mace yakan zama kamar mafarki, ma'ana burinta. To amma me yake faruwa idan wannan mafarki ya rikiɗe zuwa ƙalubale? A cikin wannan bidiyo muna ɗauke da jerin wasu daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suka taɓa yin aure a baya, waɗanda ba kowa ne ya san su ba. Wasu daga cikinsu sun yi aure ne kafin shigowarsu masana'antar, wasu kuma sun yi aure ne bayan sun shigo masana'antar, inda daga bisani kuma suka fito daga gidan mazajensu. Shin me sanadiyyar fitowarsu? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin warwarar zare da abawa. Jaruma ta farko ita ce Amina Uba Hassan, wadda aka fi sani da Amina Rani ko Maman Haidar, ko kuma in ce Jamila a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, tsohuwar mata a gurin Fasishi kuma sanannen mawaƙi kuma akta Adam A. Zango. Ƙwarai da gaske Amina Uba mata ce a gurin Adam A. Zango kamar yadda duniya ta sani. Sai dai bayan rabuwarsu, jarumar ta dawo masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood, ta ci gaba da fim kamar yadda ta yi a baya. Sun haifi ɗa guda ɗaya mai suna Haidar A. Zango. Sun yi aure a shekarar 2007, kuma a cikin shekarar 2008 suka samu ɗan nasu kafin auren ya mutu bayan watanni 5 kacal. Amina ta bayyana cewa kasancewarta matar Adam A. Zango ya jawo mata koma baya a harkar fim, amma ta ci gaba da nuna godiya ga irin soyayyar da ya nuna mata a lokacin aurensu. A halin yanzu Haidar yana tare da mahaifinsa Adam A. Zango. Amina ta bayyana cewa ranar da aka karɓi Haidar daga hannunta ita ce rana mafi baƙin ciki a rayuwarta, duk da cewa tana ci gaba da nuna soyayya da kulawa ga ɗan nata. Sai kuma jaruma Hafsat Idris, wacce aka fi sani da Hafsat Ɓarauniya, ta yi aurenta karo na biyu da wani matashi mai suna Muktar Hassan Hadi a ranar Asabar 26 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 a garin Kura da ke jihar Kano. Sai dai auren nasu ya mutu ne bayan watanni 7 da ɗaurinsa. Rahotanni sun nuna cewa sanadiyar rabuwar auren nasu ya haɗa da bambancin shekaru tsakaninsu da kuma rashin amincewar iyayen angon tun farko. An bayyana cewa iyayen Muktar ba su goyi bayan auren ba, suna son ya auri sa'arsa wacce ba 'yar fim ba. Haka kuma an ce auren nasu ya ginu ne bisa turbar sha'awa da kuma buƙatu na daga ɓangarorin biyu. Sannan bugu da ƙari, jarumar tana da yara ɗai-ɗai har guda huɗu da tsohon mijinta. Sai kuma jaruma Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, ta yi aure da mawaƙi Adam Fasaha a shekara ta 2021. Sai dai auren nasu ya mutu cikin ƙasa da wata guda. An yi zargin cewa dangantakarta da mawaƙi Hamisu Breaker ne ya haddasa rabuwarsu, amma Momee Gombe ta musanta hakan, tana mai cewa Hamisu Breaker ba shi da alaƙa da mutuwar aurenta. Bayan rabuwar aurenta, Momee Gombe ta ci gaba da haskakawa a masana'antar yaɗa fina-finai ta Kannywood, inda ta fito a fina-finai da dama da waƙoƙi. Haka kuma tana da ɗiya guda ɗaya. Sai kuma Mansura Isa, fitacciyar jarumar Kannywood, ta yi aure da Sani Musa Danja, shahararren jarumi kuma mawaƙi, a shekarar 2007. Sun yi aure na tsawon shekaru 14, kuma Allah ya azurta su da 'ya'ya huɗu: Khadijatul Iman, Khalifa Sani, Yakubu da kuma Yusuf. A watan Mayu na shekarar 2021, Mansura Isa da Sani Danja sun rabu da juna, lamarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Mansura Isa ta bayyana cewa tana fuskantar suka da cin zarafi daga wasu mutane a shafukan sada zumunta, inda suke zargin cewa abubuwan da take yi kamar ɗaukar hoto ko tafiye-tafiye ne suka jawo rabuwar.
Cikin fushi da faɗa, Mansura Isar ta ce, "Na ɗauki hoton sallah, kun ce shi sa na bar aure. Na yi tafiya zuwa wani gari, kun ce shi sa na kashe aurena. Na tafi cin abinci da abokai, kun ce irin waɗannan abubuwan nake so. Na je aikina na NGO wanda na shafe kusan shekara 20 ina yi, kun ce shi sa na bar gidan aure." Ta kuma jaddada cewa ba ita bace mace ta farko da ta yi saki a Kannywood, kuma ya kamata mutane su daina cin zarafin mata waɗanda suka rabu da mazajensu. Bayan rabuwarsu, Mansura Isa ta ci gaba da gudanar da ayyukan al'umma ta hanyar gidauniyarta ta Today's Life Foundation, wacce ke tallafawa mata da yara marasa galihu. A wata hira da Mansura Isa ta yi, ta bayyana cewa rabuwarta da Sani Danja ba tana nufin sun zama abokan gaba ba, kuma har yanzu suna da kyakkyawar mu'amala, musamman saboda 'ya'yansu. Sai kuma Jamila Umar Nagudu, wacce aka fi sani da Jamila Nagudu, fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. An haife ta ranar 10 ga watan Oktoba na shekarar 1985 a Magana Gumau, ƙaramar hukumar Toro da ke jihar Bauchi. Ta fara aikinta a Kannywood a shekarar 2002, inda ta fara ne a matsayin mai waƙa kafin ta zama jaruma. Ta fito a fina-finai da dama, cikinsu har da Jamila da Jamilu, wanda ya taimaka mata wajen haskaka a masana'antar. Jamila Nagudu ta yi aure kafin ta fara fitowa a fina-finan Kannywood. A lokacin aurenta ta haifi ɗa guda ɗaya. Bayan rabuwarta da mijinta, ta ci gaba da aiki a masana'antar fim, inda ta samu karɓuwa sosai. A wata hira da ta yi, Jamila ta bayyana cewa tana son mijin da zai ba ta kulawa da lokaci, ba wai mai kuɗi sosai ba, domin tana ganin cewa maza masu kuɗi sukan kasance masu yawan aiki, wanda hakan zai iya hana su ba da kulawa yadda ya kamata. Bayan rabuwarta da mijinta, Jamila Nagudu ta ci gaba da haskakawa a masana'antar Kannywood. Ta samu laƙabin sarauniyar Kannywood saboda rawar da ta taka a fina-finai da dama. Haka kuma ta samu tallafi daga kamfanoni kamar Ajinomoto da kuma Globacom, inda ta zama jakadiyarsu. Jamila ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood har wa yau, domin tana taka rawa a fina-finai da dama kuma tana da mabiya da yawa a shafukan sada zumunta. Sai kuma Zainab Abdullahi, wadda aka fi sani da Zainab Indomie, fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. An haife ta ranar 7 ga watan Mayu na shekarar 1996 a birnin Abuja. Ta fara harkar fim a shekarar 2008 kuma ta fito a fina-finai da dama da suka haɗa da Adon Gari, Rai Dai da sauransu. A halin yanzu babu cikakken bayani daga sahihan kafafen yaɗa labarai da ke tabbatar da cewa Zainab Indomie ta yi aure ko ta rabu da mijinta, duk da cewa akwai jita-jita da ke yawo a kafafen sada zumunta, babu wata hujja mai ƙarfi da ke tabbatar da waɗannan labarai. A wata hira da jarumar ta yi, ta bayyana cewa Adam A. Zango ya kasance tsohon masoyinta kuma har yanzu tana girmama shi a matsayin shugabanta a masana'antar Kannywood. Ta ce ko da yake Adam A. Zango tsohon masoyinta ne, har yanzu yana matsayin shugabanta a harkar fim. A cikin wata hira da ta yi kwana-kwanan nan, Zainab Indomie ta bayyana cewa ta dakatar da fitowa a fina-finan Kannywood ne na wani lokaci saboda dalili na ƙashin kai. Ta ce tana shirin komawa, ko kuma a ce ta ma koma a halin yanzu. Zainab Indomie ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood, kuma har yanzu tana da mabiya da yawa a shafukan sada zumunta. Duk da cewa bata bayyana cikakken bayani game da rayuwar aurenta ba, ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin fitattun jaruman masana'antar a yau.
Shehu fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta shahara ne a fim ɗin Sa'insa, inda ta fito tare da Adam A. Zango, wanda ya taimaka wajen haskaka sunanta a masana'antar. Umma Shehu ta taɓa yin aure a baya kuma ta haifi ɗa guda ɗaya mace, duk da cewa ba ta bayyana cikakken bayani game da lokacin da ta yi aure ko dalilin rabuwarsu ba, amma ta tabbatar da cewa tana da 'yarta guda ɗaya. A wata hira da ta yi, ta bayyana cewa tana fatan sake yin aure idan ta samu mutum mai tsoron Allah da kuma fahimta. Bayan rabuwar aurenta da mijinta, Umma Shehu ta ci gaba da aikinta a Kannywood. Ta bayyana cewa fim ɗin Sa'insa shi ne ya ba ta damar nuna bajinta a harkar fim, kuma ya taimaka mata wajen samun lambobin yabo da dama, ciki har da lambar yabo ta Best New Actress a City People Entertainment Awards a shekarar 2015. Umma Shehu ta kasance ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka fuskanci ƙalubale a rayuwar aure, amma hakan bai hana ta ci gaba da haskakawa a masana'antar ba. Tana da burin sake yin aure idan ta samu mutum mai tsoron Allah da kuma fahimta. To madalla, shin wane fata kake wa waɗannan jarumai da ma sauran jaruman Kannywood baki ɗaya? Ku rubuta mana a comment section. Duka-duka a nan wannan shiri namu ya zo ƙarshe, sai dai kada ka manta, kada ki manta, idan ka kasance baƙo ko kin kasance baƙuwa a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, domin hakan shine zai bada damar kasancewa da ku a kowane lokaci. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai bada damar a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Bisalam, mu huta lafiya.